Ƙanin Mijina, littafi na 9. Littafin da ya samu rubutowa daga Zahra'u Baba Yakasai. Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuto muku shi, ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, nasiha, shawarwari game da sha'anin rayuwa. Saboda kun ji yadda labarin ƙanin mijina ya ɗauki zafi da yadda ya kasance, kuma labari ne da ya faru da gaske. Saboda yadda haƙuri ya kasance, mahaƙurci mawadaci, da kuma yadda biyayya ga iyaye yake. Ni dai ɗan Hamza nake cewa godiya da yabo ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah, ina gode maka, ina gode maka. Yabo da godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya halicci Malam Hamza, wato mahaifina, ya yi min ni'ima da shi a matsayin mahaifina, ya halicci kuma Malama Amina. Kana ya halicce ni ta jikinta, ya sa ta kasance uwa a gare ni. Ina godiya bisa wannan ni'ima da ka yi mini Allah, ka bani iyaye a cikin salihan bayinka na gari. Haka zalika kuma ina mai ƙara godiya a bisa tarbiyyar da kuka bani, ina kuma roƙon gafarar Allah a bisa kuskurenku. Allah ya yi muku ni'ima da aljanna maɗaukakiya, amin summa amin. Haka zalika ina gaisuwa ga Dokto kuma mawaƙi, wato manyan gobe. Ciki ba zan manta da Dokto kuma mawaƙi Abdurraƙib ba, gefe guda kuwa ba zan manta da Sayyadi Abdurrahim Muhammad Bello. A gefe guda kuwa ba zan manta da kai ba Shamsuddin Adam, wato Tasudini. Sannan kai ma ba zan manta da kai ba, wato Dr. Shan'una. Saƙon gaisuwan naku na daban ne manyan gobe. Allah ya albarkaci rayuwanku ya kuma haskaka muku lamuranku. Amin summa amin. Kuma kuna nan a raina, amarya da ango Zubairu ZZ angon Zakiya. To ina muku fatan alkhairi, Allah ya kai mu ranar biki. Mu je mu ɗebo shoki mu cashe. Allah sarki, saƙon gaisuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da kuma gangamin masoya masu mana fatan alkhairi da addu'a. Bakina ba zai iya furta sunayenku ba ko ƙidayenku, ko da a ce garuruwan kaɗai zan lissafa ba zai yiwu ba, sai dai kawai na gode. Gefe guda kuwa zan iya cewa ɗan guntun saƙona zuwa ga marubuta littattafai. Na sha cewa a rayuwata babu wani marubuci ko kuma wata marubuciya da ya isa ya sanya ni in ji wani yanayi ko kuma ya sanya ni in ji tausayi da jimami haka ko kuka. Amma wani abin mamaki, lokacin da nake cikin karanta littafin 'Yar Tsakar Gida da kuma littafin Ƙanin Mijina, ban san lokacin da na tsinci kaina da hawaye a idanuna shaɓe-shaɓe ba. Waɗannan littattafai sun sa ni wani yanayi. Wannan ya sa na jinjina wa Anti Zahra'u Baba Yakasai. Lallai kam kin ci sunanki Zahra'u, domin mai sunanki dama an santa da abin kirki, gaskiya, riƙon amana, kyautayi, kai ba a magana. Fadimatu Zahra'u, gaskiya littafin Ƙanin Mijina ya sa ni tsumayi sosai, har sai da na ji zuciyata ta yi rauni idan ya kasance ni ce hakan ya faru a kaina, ko kuma ke ce, ko kuma ni. Don Allah ‘yan uwa, ya zaki ko kuma ya za ka yi a ce kai ne wannan labarin ya kasance a kanka ko kuma ya kasance a kanki? Ƙanin mijinki ya takura miki haka, kai kuma ƙaninka ya takura wa matarka haka. Don Allah, menene abin yi? Sai na ji amsa daga gare ku masu sauraro. Kuma fa kada ku manta, labarin Ƙanin Mijina labari ne da ya faru da gaske.
To idan kai ne ɗan uwa ya za ka yi? Haka zalika ke ma ‘'yar uwa ya zaki? Ƙanin mijinki ya saki a gaba. To ni dai ɗan Hamza sai dai in ce hakan da kamar wuya, don ni kam a ra'ayina. Allah kaɗai ya san karatun kurma kamar yadda shi kaɗai ya san baccin makaho, amma ni ƙanina kallon banza kai wa matana da matsala. Bare ka ɗaga hannu ka dake ta. Ai zan iya cewa daga wannan ranar hannunka sai na raba shi da gangan jikinka. Sai dai kawai na ce to Zahra'u Baba ya sai Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya kare mu daga sharrin maƙiya. Ya mana tsari daga duk wani abin ƙi. Amin summa amin. Ke ma ba zan manta da ke ba uwar ɗaki na a gefe guda kuwa kina nan a raina. Littafin rayuwata hargitsin ƙauna, mu ma 'ya'ya ne. Allah sarki, tutar mata. Waɗannan labarai suna kusa da zuciyata, sun taɓa ni sosai. Saƙon naki gaisuwan na daban ne uwar ɗaki na Anti Hadiza Salisu Sharif. Na matuƙar jin daɗin littafin rayuwata hargitsin ƙauna. Ya jijjiga ni. Kin yi abin yabo uwar ɗakina. Na sha karanta littattafai da dama, amma waɗannan sun daki zuciyata sosai. Rayuwata ‘yar tsakar gida, ƙanin mijina, hargitsin ƙauna, mu ma 'ya'ya ne. Da tutar mata. Ai dama ku manya ne. Muna biye da ku, na jinjina miki uwar ɗakina. Ko zan ɗan yi kirari ne? Allah sarki, mai babban suna. Tare da maman Shiram, to sai dai na ce Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma Allah ya yi tukuici da gidan aljanna, Allah ya sa ta zamo ta gari, idan kuma wancan ce alkhairi, to shi kenan Allah ya tabbatar mana da alkhairin. Ku dai ƙara haƙuri da ni, haka rayuwa take, wata rana sai labari. Masoyan ƙwarai kuna nan a raina, ba zan taɓa mantawa da ku ba. Godiya nake inda addu'o'inku da fatan alkhairinku in gare ni. Na gode, Allah ya bar ƙauna. Saboda ban raina abin da kuke yi mini ba. Na gode, in kana so na ina ranka, haka zalika in kana ƙina ma ina nan a ranka. To ni dai ɗan Hamza zan ce mai sona da wadda baya sona, masoyi da maƙi, duk ina son ku. Saboda kowanne daga ciki yana raina, kamar yadda ni ma nake nan manne a ran duk wadda bai sona da mai sona. Sai dai na ce Allah ya bar zumunci, fatan alkhairi. Na haka kai tsaye za mu wuce zuwa cikin labarin ƙanin mijina don jin yadda za ta kaya. Labari dai ya yi ɗumi ya ɗau zafi. Mu je zuwa mu ga yadda za ta kasance. A littafin da ya gabata darasinmu na 8 kun ji inda muka kwana. Bari mu gani. Ta miƙe zaune, ya ɗan shafi kanta ya ce kin yi min laifi sosai fa. Ta miƙe zaune ta ce honi je laifin me na yi maka kuma? Ta faɗi haka ne a marairaice kamar za ta yi kuka. Ya ce ni fa a tunanina Suleiman shi ɗaya nake da shi. Bai kamata a ce kin zubar mishi da mutunci a idanun danginki ba. Ki sani idan babu ni shi ne uban ‘ya'yana, kuma kin zubar da martaban shi a idanun danginki. Me yasa haka? Ta ce honi je ka yi haƙuri. Na faɗa maka mun rufe chapter Suleiman a tare da ni da kai babu shi a gabana. Ya ja bakin shi ya kulle ya bar maganar. To ina ga a inda muka kwana a littafi na 8 kenan. A na taran za mu ɗora daga nan. To mu je zuwa. Wannan kenan. Daga nan rayuwar Zuhura ta inganta domin a halin yanzu duk cikin zuri'arsu babu maɗaukaki kamar ta. Idan batu ake na hatimin nasara wato naira kenan, domin yanzu akwai su. Idan abu ya samu a Sudan, take takan shirya ta tafi. ‘Ya'yanta ma kansu tana kai su Sudan su yi hutu.
Rayuwa dai yanzu ta yi wa Zuhura daɗi, komai ya faru yake da farko to zai yi ƙarshe, komai da ya faru ya wuce. Amma dai har yanzu idan iskancin Suleiman ya motsa, to sai dai kawai ta ɗauke kai ta ƙyale shi. Wannan kenan. A gefe guda Jafar kuma bai jin daɗin shawarar kowa sai ta ƙaninsa, dan ya amince mishi 100 bisa 1000. Ita kuma ta ɗauke kanta ne akan duk wani lamari na Jafar da Suleiman. Cikin Zuhura dai a yanzu ya kai wata 5 kenan. Awo ma a Dubai take zuwa awonta. Babban magana, masu gidan rana kuɗi. Haba, ku ji fa, awo ma sai an fita har Dubai. Ɗaki guda aka ware na kayan bebi da bebi, wai duk wani abin da ya kamata na buƙatar haihuwa sai da suka siya tamkar haihuwar fari. A zaune suke dirshan a ƙasan tayil, ita da Hone je suna aikin gyara kayan bebinsu. Ya dube ta akwai yalwar fara'a a fuskar shi ya ce, "Kullum idan na yi sallah addu'a ta Allah ya sauke ki lafiya ki haifa min little Safwan." Ta ce, "Allah sarki, ni kuma mamana nake son samu." Ya ce, ba ni nake da burin saka sunan iyayena sai ke. Ta dube shi ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Ra'ayi ne, saboda ba na son na dake shi ko na zage shi, shi yasa ba na son sanya wa ‘'ya'yana sunan iyayena, saboda idan na sa wa ‘'ya'yana sunan iyayena ba zan ji daɗi ba, don ni san ba zan taɓa yi wa ‘'ya'yana ba su ƙofar da za su jawo wa sunan iyayena raini ba, don ni san ba na goyon bayan wannan jan sunan ba." Zuhura ta yi dariya ta ce da shi, "Wannan kuma an riga an gama ai, ya zama al'adan Hausawa. Kai dai ka rabu da su da abin da yake aiki ne na babba, kuma ya kamata a gyara, domin wani wasan idan aka yi sai ka ga raini ya shigo, tsagwaron raini da cin mutunci. To Allah ya sa mu farga mu gane hakan, tunda dai ba addini ne ya zo mana da hakan ba. Honi je ka yi haƙuri, ni kam ina son sunan mamata, za ka saka mini?" Ya ce, "Ban miki ƙarya ba, yadda ban sa nawa sunan nawa iyayen ba, ba zan sa naki ba, domin ni duk ɗaya na ɗauka, na ɗauki Baffa a matsayin mahaifina, tunda shi ya haifa mini life partner ɗina." Dariya ta yi tare da jin daɗin kalaman shi ta ce, "Honi zai, idan namiji na haifa a sa min sunanka." Murmushi ya yi har wushiryan shi ta bayyana, kan shi ya ɗan fito sosai ya sosa ya ce, "Ki kira shi da me kenan?" Ta ce, "Jeje Jeje." Ya ce, "Me kike nufi?" Ta ce, "Jiniyo Jafar." Ya yi dariya ya ce, "Baby na kenan, to Allah ya bar ƙaunar mu." Ta amsa da amin Honi je, Allah ya bar min kai. Ya ce, "Ina baby, ai baka taɓa dawwama ba, za ka taɓa dawwama komai yana faruwa da kai wadda zai faru bai shige ba, tamkar ba a yi ba." Suleiman wadda ya kasance ɗan uwana kuma abokin gabana, ƙanin mijina, a halin yanzu dai ya zama bawanmu, domin duk inda zan aike shi zai je, ko zai shirya ‘yar cuwacuwar shi dai to yana zuwa. Wai shi a tunanin shi yana min wayo ne, in na aike shi ya ɗan yi cuwacuwan shi ya maida ni soko. Ta haɗa ranta jin ya sanyo zancen Suleiman, ya ce, "Baby na, ki yi haƙuri, ina da manufa, da za ki gane hakan da zan ji daɗi." Ai yana sako zancen Suleiman take ta zumburo baki sosai ta ce, "To shikenan, ta matse muku, ni ka daina saka ni a sabgar shi, na dai faɗa maka, bari ma ka gani." Take ta miƙe ta ce, "To sai an jima." Wannan kenan. Har yanzu daga littafin ƙanin mijina, littafin Zahra'u Baba ya sai kuke sauraron wannan daddaɗan labari daga taskar ɗan Hamza. Zuhura tana tsaye a harabar gidanta tana karanta jaridar Aminiya, hankalinta ne ya tafi akan labarin da take karantawa. Ya mata daɗi, bata aune ba sai ji ta yi ana cewa, "Wai me ya ɗauki hankalinki ne? An yi sallama baki amsa ba, an zo har inda kike kin share mutane." Dago kai da za ta yi ta ga Suleiman ne ta ce, "Ban ji ba ne, yi haƙuri. Mai gidan baya nan." Ta mai da kanta ta ci gaba da karatunta. "Wai ke kan ba me yasa baki gaji arziki ba ne? Mara kunya ne ke fa ko? Ko da yake ko ba komai fa ni kanin mijinki ne, dan na kasance kanin mijinki kuma ai na girme ki. Ko dan wannan ya ciki girmama ne." Ta dube shi shaƙeƙe, ta dube shi da kyau ta ce, "Da ka yi halin da zan girmama ka, da na girmama ka. To amma ka nuna kai ɗan akuya ne, shi yasa ne kuma har kullum ba zan zauna da wanda bai san darajar kanshi ba, bare ya girmama kanshi na girmama shi. Kuma wanda ka zo gurin shi na faɗa maka bayana, to ai sai ka kama gabanka ka bar min gidana." Ya ce, "Kai kai kai, wai har takama kike da gidan nan? Uwar 'ya'ya mata zalla?" Ta ce, "Ƙwarai da gaske."
Ni aihuwar ‘'ya'ya mata ta fiye min aihuwar namiji irin ka sau dubu. Na faɗa maka ka fice min a gida, ko kuma na yi maka ihun rashin mutunci. Dama na san ai baki da mutunci, tunda har kakar taki ma ta zo sai da na ga ‘'yar barikanci a tare da ita. Au, dama akwai ɗan barikin da ya fi ka ne wanda ya nemi matar ɗan uwan shi? Irin ku ne ‘'ya'yan cikin ku ma kuke nema, shine na ƙarshe a yi amai a lashe. To bari ka ji in gaya maka Suleiman, Zuhuran yanzu daban ne da Zuhuran da ka sani da, wacce kake dukanta a lokacin da duk iskancinka ya motsa. To wallahi a yanzu idan ka kuskura zan sa a batar da kai har duniya ta tashi ba za a san inda kake ba. Ka tashi ka fita daga gidan nan, idan ba haka ba zan sa a yi maganinka. Na gaji da halinka. Yau Jafar ya zo gidan nan a yi ta ta ƙare, ya zaɓa ko ni ko kai, domin na gaji da wannan baƙin halin naka. Tunda shi ya zama wawa ya kasa ganewa. Ba na buƙatar mu yi musayan yawo da kai, tunda kai baka jin daɗi. Danginka suna ɗaure maka ƙugu suna cewa wai fushi ne da kai. To wallahi Suleiman ba fushi ne da kai ba, ko me kake ji da shi ina daidai da kai. Ka yi taka tsantsan da rayuwa, don duk mutum mai fushi za ka same shi yana gudun ɓata ma wani rai saboda kada shi ma a ɓata mishi fushin shi ya tashi. To ka fita tun muna shaida juna kuma mu biyu. Tsaya ki ji mana, idan fa kina takama da arzikin nan naki ne, ai to arzikin na datti ne. Bai ankara ba Zuhura ta zabga mishi wani gawurtaccen mari zazzafa. Duk da kasancewar shi namiji ne, sai da ya gigice domin marin ya shige shi. Domin ta yi mugun yi mishi ba zata ne, nan take wasu taurari wuta ta ɗauke mishi. Ka kiyaye ni Suleiman, ka ishe ni a rayuwa, ka fita harkata don kana ƙanin mijina. Kai ba mijina ba ne da za ka rinƙa shigo mini gida a duk lokacin da ka ga dama. Ka yi min magana a yadda ka ga dama. Allah sarki, wallahi na gaji, yau ne na ƙarshen magana na da kai, bari ya dawo gidan nan. Ta juya da nufin barin gurin, ai kuwa take fisgota ta yi fushi na ƙarshe, sai da ta kai mishi wani wawan duka shi kuma ya gota. Ya gama tsorata domin ya san sharrin mace, ya rasa ma ya zai. Duk abin da ta ɗauka sai da ta mako mishi, tana kuka ya fita mata daga gida. A haka Jafar ya shigo ya same su, san ba su, domin shi kanshi hankalin shi yayi nisa. Jafar ya same su san ba su ji motsin shigowar shi ba bare tsayuwar mota. Sai da ya janye ta, shi kuma Suleiman a lokacin ya fashe da wani kukan munafurci. Zuhura sai rantse-rantse take. Sai ya fita a gidan nan, idan bai fita ba ni kuwa zan bar gidan nan, mugu azzalumi maha'inci. Jafar ya juyo ya wanke wa Zuhura fiska da mari. Har abada ba za a ce ki bar abu ki bari ba. Wace irin mutum ce ke mara biyayya? Ko da yake duk duniya ba ka da kamar iyaye. Ki dubi ƙaunar da mahaifinki yake miki, amma shi ma kika yi mishi biyayya saboda ke kin kasance mara biyayya. Ba laifinki ba ne, haka kike. Duk macen da bata yi biyayya ba, ai bata more rayuwarta ba. Zuhura ta ji wani yanayi ya tsaya mata karo na biyu da Jafar ya sake maimaita mata gorin nan kenan, yayin da Suleiman ya ce insha Allah ba zan ƙara zuwa gidanka ba. Wannan ƙiyayyar ta ishe ni. Tana shiga ɗaki ta ɗauki mayafinta, tana ji a ranta to ba za ta sake zaman aure da Jafar ba kenan, saboda me zai rinka mata wulaƙanci idan ta ce tana son shi. To yanzu ta daina son ɗin, ta fito daga gidan kenan. Ta fito falo suka haɗu ta shige shi. Ina za ki je? Ta ce gidanmu zan je, zan je na yi wa mahaifina biyayya. Kai kuma ka je ka auro Suleiman sai ya rinka maka abin da kake so. Ya juya ya fuskance ta fuska a murtuƙe, sai ni kike faɗawa haka? Ta ce an faɗa maka, kai waye, kai ɗin banza? Kai ɗin da kake nuna min baka san me ya adalci ba bare ka bi hanyar da ya bi. Ka dubi irin wulaƙanci da abin da ƙaninka ya min, ka dubi halaccin da na yi maka, amma sai ka nuna min halinku na maza, saboda dama namiji ɗan kunama ne. Yanzu har gori za ka dawo mini? Ko ma dai menene? Na gama haƙuri da lamarin Suleiman ƙanin mijina. Ai ba mijina ba ne. Na san kai, na san kaina, na san martabar da Allah ya yi mini. Zan nemi ‘yanci na. Bai isa ba, duk kawaicin da nake yi a kan shi da ɗauki kan da nake yi da duk wani abu da zan yi na fita zabgar shi ya zama a banza, kai kuma baka gani. To da sake Jafar, ka sake tunani, ba zan sake rayuwa da kai ba. Idan kuma kana tunanin hakan zan rayu da kai, to kayi kuskure, ka daina, zan iya rayuwata ba tare da kai ba.
Cikin izgili ya ce, ke kika sake, ke kika yi, idan kuma kika kuskura kika fita daga gidan nan, to za ki sha mamaki. To wani mamaki za ka bani da ya wuce abin da ka min? Ko saki za ka yi mini ba zai ban mamaki ba, kuma iyakacin ka dai ba zai wuce ka sake ni ba ko? To da za ka yi hakan da sai in ji murna, lallai ka cika ɗan halak. Kina hauka ne Zuhura? Ni ne Jafar naki kike faɗa min haka? Ashe ma sauna ne kai. Ya fisge mayafin da ke hannunta. Duk hanyar da yake tunani wai zai bi domin ya rarrashe ta, abin da ya gagara. Ya yi iya ƙoƙarin shi, abin ya gagara. Damuwa ne ta mishi yawa, hakan ya haifar mishi da wani matsanancin zazzaɓi. Da farko dai Zuhura ta ƙi kula shi ne saboda ya kulle gidan ma, ya riƙe makullin. Zuwa kawai ta ƙyale shi. To ganin dai ya shiga wani yanayi ya sa ta kira likitan ya zo gidan. Bata nuna damuwanta ba, amma dai a ranta tana jin damuwa. Sai da ta ga likita ya sa mishi ruwa sannan ta soma tattalin shi. Basira ne ta dawo daga South Africa, ta kawo wa Zuhura ziyara. A nan ne Zuhura ta bata labarin zuwan ‘yan uwanta na Sudan. Dangin mahaifiyarta sun sha hira a falo. Jafar yana nan da ya samu ya da hayyacinsa ya shigo. Basira ta ce, Jafar kana gida ne? Ya ce, ban ji daɗi ba ne kwana biyu, zazzaɓi ne yake damuna. Ta ce, amma Zuhura shine baki faɗa min ba. Na manta ne, kin san abu in baya gabanka. Hakan da ta faɗa Jafar ya ji babu daɗi har cikin ran shi. Basira kuwa mamaki ne ya kama ta da wai Zuhura ne za ta faɗi haka, ta manta da honi je ɗinta. Ta ce, tashi mu tafi da Allah. Ta raka ta. Basira ta dube ta ta ce, anya kuwa Jafar ɗin nan haka ne? Haba ta honi je, lafiya kike zaune kuwa? Me nake gani ne haka? Ta ce, ko me kika gani wannan ba damuwanki ba ne, da Allah ki share. Ni fa ban da matsalan komai, na faɗa miki. A haka ta ja ta suka yi sallama ta dawo, yana zaune a falo. Ya dube ta ya ce, wato baby nawa fushi kike yi da ni? Ki zo ina son magana da ke. Ba ni da lokacin magana da kai, saboda ita mace ba ta da daraja tun da ƙaninka ya fi ta daraja. Idan dai kana da damuwa to ka je Suleiman ya ɗauke maka damuwanka. Ka daina shiga sabgata daga yau. Zaman cikin gidanka da nake yi, ina yi ne. Zan jira ne na haifi abin da ke cikina na bar maka shi, tun da dama ba da shi na zo ba. Yanzu baki san abin da nake ji ba, shi yasa baki san damuwata ba. Ya kamata ki zauna ki saurare mu yi magana. To a yanzu kan ba zan yi ba, sai kuma ka yi. Saboda ba ni da tarbiyya, ba ni da biyayya. Ba na buƙatar kasancewa da kai, tunda kai mai tarbiyya ne, kada na lalata ka. Baka buƙatar mace mai mara biyayya, sai dai mai biyayya. Ƙofa a buɗe take, ka je ka auro masu biyayya har huɗu. Ƙofa tana buɗe domin ni yanzu na gama zaman aure da kai, ido na gani a gidanmu zan tafi. Kaga ba zai yiwu na ce da ni ɗaya za ka zauna ba. Tashin da na yi a gidanmu ma na buɗe ido mata huɗu na gani. Daga nan ta ƙi sauraron shi, ya yi iya juyin duniyan nan ta ƙi sauraron shi. Dole ya haƙura. Misalin ƙarfe 4 na yamma Jafar na zaune a farfajiyar gidan shi, yaran shi suna zaune suna rubuta homework ɗin da aka ba su, duk da dai sun mai da hankali a kai. Motar Dini ta shigo gidan, yana tsayawa yaran suka tafi a guje tare da faɗin kawu Dini, kawu Dini. Allah sarki, ni ma har na tuno da ɗana Shamsuddin. To, yayi tafiya dai, Allah ka dawo mana da shi lafiya. Nasima ta ɗauko Zuhuriya tana faɗin mai sunan Ummi, ta rugo ta miƙa wa abbansu. Hakan nan ya ji yana ƙaunar yarinyan ko don sunan bebinsa ce da ita. Oh, Allah sarki. Dini ya ƙariso miƙa mishi hannu suka gaisa tare da hira kaɗan. Dama can Dini da Jafar hiransu ba ta tsayi, gaisawa kawai tsakaninsu, don haka ya shige wajen Zuhura. Yaran nan gaba ɗaya suka yi ciki, bai daɗe bai fito ya ƙariso ya ce, Malam Jafar zan wuce, sai kuma kwana biyu. Jafar ya ce, ina son magana da kai don Allah. To ya aka yi ne? Don Allah ka yi wa bebe na magana, domin abin da take wa Suleiman ya yi yawa. Abin da yake yawo a jikin Suleiman shi yake yawo a jikin ‘ya'yanta. Jini na ne yake yawo a jikinsu kuma yake jikin shi. Idan za ta ƙi ‘ya'yanta to sai ta ƙi ƙanina. Ya gama mishi bayani, Dini ya dube shi da kyau ya ce, to shi kenan. Ka yi haƙuri zan mata magana a kai. Zuhura ta fito sanye da hijab, abin da ke burge Jafar kenan. Idan dai Din yana wajen to za ta sa cikakken hijabinta har ƙasa. Ta ƙariso wajen Dini ta ce, la da Zuhuriya ka zo ne? Ya ce, in wallahi. Allah sarki. Tana ganin Jafar sai.
Sai ta sa tana gurin Jafar, ta sa hannu za ta karɓe ta, sai ta ƙi zuwa. Jafar ya ce, da ka bar min bebi na, sai mu haɗu da yara mu haɗa su duka. Dini ya ce, ka je ka, ku da kuke da su da yawa, ai ina kaga mu ba za mu ba ku ba. Yayi dariya. Jafar ma ya ce, to sauran ka Jafar, tunda za ka yi Zuhura kana da ita. Dini ya ce, ni ma ai ba ku yi mini kara ba. Ya ce, to ai mu ba mu da maza ne, amma ban da wannan idan wani ya samu za a maka. Daga nan dai suka fidda sabbin 'yan kuɗi na 10,000 ya ba wa Zuhuriya. Da ƙyar ma ta yadda, da ƙyar ta yarda abbanta ya ɗauke ta. Dini inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, ya yi wa Zuhura kaca-kaca har sai da ta sanya kuka. Ta yi kuka ya ƙyale ta. Misalin ƙarfe 2 na dare Honi zai ɗinta ya zo samu Zuhura ɗaki zaune saman sallaya tana ta addu'a. Ya jikin shi ya matuƙar sanyi ba kaɗan. Yana zaune har ta gama. Da ta kammala ya ce, don Allah ina son magana da ke, tambayan ki zan yi, so nake wai na san meye matsayina a gurinki. In baki sani ba in sanar da ke, baki yi min magana ba, in baki bani lokaci ba, bare kuma har na sa ran shiga ɗakin ki ko ke ki shiga ɗakina. Zuhura, kina neman rahamar Allah kuwa? To wai a daren nan me ya same ka ne? Wa'azi ka tashi ne ko kuma me ma ya kawo ka ɗakina tukun? Kowa ya kwanta a ɗakin shi, amma ka tashi ka zo ɗakina. Ka kwanta a ɗakin ka man kai baccinka. Idan kwaɗayi ne ya dame ka, ka haɗe abinka, babu abin da zan iya maka. Idan ke kin haɗe naki kwaɗayin, ni ba lallai na iya haɗe nawa ba. Na haɗiye sai dai in na haɗiye raina. Idan na ci gaba da haɗiya to lallai akwai cutarwa a gare ni. Murmushi na jin daɗi da takaici ta ce, da ni kake zancen? Ta faɗi haka a zuciyarta. Daga nan kuwa suka kasance a wata duniya mai wuyar fasaltuwa. Tashi ta yi ta ce wa Jafar, ka kyauta. Jafar kuwa ya kai matuƙa, amma Zuhura ta ce, Allah sarki, sai dai fa ka yi ta. Ka tashi ka bani guri. Sun yi hira ne kawai, abinda ta saurare shi kenan. Ta ce za ta tafi asibiti ganin Dr. Shema'u. Basira ta ce, kin tabbatar tana asibitin? Eh, abinda kawai dai ta ce min kenan. Da ta kira ta, to yanzu dai mu kira mu ji ko tana nan. Ta kira ta, ta ce tana asibiti. Lafiya kika kira ni? Na turo miki kuɗinki a taka account ɗinki. Ta ce ba ni da lafiya ne, me yake damun ki? Zuhura ta sanar mata da abin da Hone zai ɗinta ya mata. Ta yi tsaki ta ce, ke kika sani, tunda kin ce baki san halin maza ba, haushin ne bai ishe ki ba. Suna isa asibiti, likita ta duba ta sosai ta ce, ai normal kike. Ta ɗan jinjina kai ta ce, to halayyar namiji ne wadda ya sanadiyar hakan har yake sanya ni kuka. To ki share hawayenki, idan dai ɗa namiji ne, ai mun haɗu mu da ƙwaryar sama ce take dukan na ƙasa. Gaba ɗaya kowa haushin kowa yake ji. Bayan ta yi sallan azahar ne ta ji maranta na ciwo kaɗan. Da yake Juma'a ce, yara sun dawo daga makaranta da sauri suna shirin zuwa gidan babba. Nasima ce ta shigo cikin kwalliya wadda ta zama budurwa, ta ce, Ummi, mun shirya. Zuhura ta ce, duk to shikenan, ku ɗauki kayan aikin. Ta ce har an zuba ma a mota, sai mun dawo. To sai kun dawo. Ta fito falo ta kwanta, sai ta ga Jafar ya shigo yana waya yana faɗin, sati na guda ina fama da zazzaɓi, sai dai kuwa ba yadda zan iya, da dai an canja an sa wani a tafiyan ne, ba na jin daɗi, wallahi ba zan iya ba. Shiru ya can kuma ta ji ya ci gaba da cewa, to Allah ya kai mu. Ya zauna a gefen ta ya ce, bebe na, ki haƙuri, na ji gidan tsit. Ta ce sun tafi gidan babba. To ya na ganki haka shiru shiru kaman ba ki jin daɗi? Ba na jin daɗi ne. To bari na kira likita, dama mun je kawai da kanmu. Yawo dai kike ji. Murmushi kawai ta yi, ta ki ko kallon shi. Da suka je asibiti suka fito, suna tafi suna hira. Yayi gidan Suleiman da su, gabanta ne yake faɗuwa. Yayi fakin ya ce, fito mu je. Ta bi shi a baya ba dan taso ba, suka shiga suka same shi. Bai nuna mata komai ba, ta zauna gefen Jafar suka gama magana suka nufo gida. Ya ce, na rasa yadda zan yi ne na yi muku sulhu ke da Suleiman. Tashi tsaye ta yi ta ce, ba na son maganar nan, mu barta. Jibi zan je London, me yasa ba za mu yi sulhu ba? Mu 10 za mu tafi, amma gobe za mu wuce Lagos.
A Lagos za mu tashi. Ta ce, to Allah ya kai mu. Kwana nawa za ka yi? Sati 3 zan yi. To Allah ya dawo da ku lafiya. Wai me yasa ba kya son mu yi maganar Suleiman da ke? So nake in gano inda matsalar take in kin amince. Don Allah ka yi alƙawari. Ka yi haƙuri, ka min alƙawari, ba na son wannan maganar. Kai da kanka ka min alƙawari mu rufe maganar Suleiman da ni da kai. To yanzu babu abin da zai min na cin mutunci na damu da shi, mu bar maganan kawai, ya ishe ni. Kai ba za ka iya min maganin matsalata ba, kamar yadda nake da tabbacin ba za ka iya maganin ƙaninka ba. Allah ne kaɗai zai min maganin ka kai da ƙaninka, don haka kawai ba na so. Miji da mata kuma na sani sai Allah. Daga nan suka sasanta, suka manta da barakarsu, suka manta da duk wani matsala, suka dubi abin da ke gabansu. Wannan kenan. Ana fitowa daga sallar asuba motar ofishinsu ta zo ta ɗauki Jafar suka nufi Lagos. Ita kuwa Zuhura dama tun dare ta yi mishi dukkanin bayani da abin da za ta buƙata. Da haka yana tafiya ta kwanta bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Yara suka dawo daga Islamiyya misalin ƙarfe 6, Suleiman kuma ya shigo mata a hargitse da hargowa gami da ihu yana faɗin, na shiga uku Zuhura, na yi rashin ɗan uwana Jafar, sun yi hatsarin mota. Gaba ɗaya kowa ya mutu, sun ƙone ƙurmus. Ai kafin ma ya ƙarisa faɗa mata tuni honi zai ta baje a ƙasa. Labari tuni sai ya sa musu babba. Gida ya cika da al'ummar annabi. Faɗan irin rikice wanda Zuhura ta yi dai ba zai faɗo a bakina ba, don kuwa ta ba wa kowa tausayi, musamman ma ni ɗan Hamza. Kwata-kwata ba ta iya magana, sai dai kawai ta gyaɗa kai, idan kai mata gaisuwa ma sai dai ta ɗaga kai kawai. Hawaye kuwa tamkar sakare ya buɗe famfo ya kasa rufewa, daga ita har ‘ya'yanta sun zama abin tausayi. Suleiman kuwa faɗi ya yi zuru, ya zama wani irin yanayi daga shi kana ganin shi, domin mutuwan nan ta matuƙar jijjiga shi, bai taɓa tunanin ɗan uwan shi zai mutu nan kusa ba. ‘Yan uwansu daga Garko mota mota suka rinƙa zuwa, duk wanda ya zo zai koka saboda yanayin da iyalansa suka shiga. An yi kwanaki 7 cif cif ana zaman makoki, domin tun kwana ɗaya da rasuwarsa Hajiya Nuro ta iso. ‘Yan Sudan ma sun haɗo gayyansu guda sun taho. Babba ya sanya Zuhura a gaba domin ta ji mutuwar nan, shi ma ya ji mutuwar surukin shi ba kaɗan ba. Sam shi Jafar bai taɓa ɓata wa Baffa rai ba, idan ya ji haushinsa to zai ji ne akan ƙaninsa ko akan wahalan da Zuhura take sha. Ya ce, Zuhura, ki yi haƙuri, ki yi tawakkali, yau ina da wanda aka yi duniya da lahira, ina wanda aka yi duniya da lahira domin sa. Dama fa ita rayuwar duniya haka take, wata rana za ka sha zuma, wata rana kuma ka sha maɗaci. Haka zancen yake, ga Sayyadi ya sha zuma a lambu, ya sha wahala a hanya. A halin yanzu dai abin da ya fi buƙata a gurinki ita ce addu'a, don haka ki nutsu. Addu'a ita ce ƙaunarki a gare shi, amma yin kukan nan ke da yaran ba shi da abin da ya amfani, ba shi da abin da ya kamata. Don haka addu'a ne, saboda a yanzu shugabancin gidanki ya dawo hannunki, sai ki nutsu. To sai ki kasance mace mai kamar maza, ki yi juriya da tawakkali, yadda da ƙaddara, yadda za ki reni iyalan Jafar, kada su yi kuka rashin uba. Ki yi tawakkali, duk abin da kike buƙata ki yi waya kawai a kawo miki. Ta gyaɗa kai, ya dubi surukansa ya ce, Hajiya, yaushe za ki tafi? Ta ce, ina tare da Zuhura zuwa nan da kwanaki 40 ɗin da za a yi. Ina so kuma in zauna da ita. Na so da Abu Kausar zai bar ni, da sai ta haihu zan koma saboda buƙatar rarrashi. To dama Hajiya Rabi ta ce za ta zauna da ita har ta yi ta kaba ne. Hajiya Nuro ta ɗan gyara zama sannan ta ce, ni kuwa Alhaji ban ga Dini ba. Dini yana Misira, ya je ganin likita, kuma ban sanar mishi da rasuwar Jafar ba saboda bana so na sa mishi damuwa, domin ciwon shi baya buƙatar damuwa, sai ya dawo kawai ya je. Ta ce, to Allah ya bashi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Babba ya amsa da amin. Zuhura tana zaman ta kaba, ga ciki ga yawan kuka da damuwa. Sati 2 da rasuwa ya Dini ya dawo daga Misira. Mutuwan Jafar ta gigita shi, ya rikice matuƙa. Ko Zuhura ma ita ce ta rasu to iyakar abin da zai yi kenan. A lokacin da matar shi ta sanar mishi yana zaune sai da ya faɗi ƙasa. Ya shiga gidan Zuhura ne a sukwane yana tuno ƙuruciyarsu da ita da ƙaunarta da mijinta.
Ya san tana cikin tsananin baƙin ciki. Yana ji ina ma shine ya mutu ba Jafar ba, ya bar Zuhura ta rayu da Jafar. Ya same ta kwance jikin Hajiya Nuro, jin sallamar shi yasa ta miƙe zaune, kuka take yi ba kaɗan ba, shi ma zub da hawaye yake zuciyar maza. Ya yi wa Jafar addu'a sosai, ya rarrashi Zuhura da kalamai masu kwantar da hankali da sanyaya zuciya daga raɗaɗin da yake yi na kewa. A yanzu duk wasu ƙadarori da Jafar yake da su, Suleiman ya nemi a basu takardun. Inda yake aiki sun zo sun ɗauki nauyin karatun yaransa, sun kuma kawo kayan abinci, sannan sun biya diyya, kuɗaɗe masu yawa aka samu. Hankalin Suleiman ya koma kan kuɗin ne, burin shi a bashi gadon shi ya zo ya abin da yake zo. Ya zo ya ce ta bashi makullin ɗakin Jafar. Me za ka yi idan na baka? Ya ce ina son na san komai ne. Saboda me kake yin haka ne ka? Saboda Allah, ina son a yi rabon gado da wuri ne kawai. Wai an taɓa rabon gado da ciki ne? To so nake a sauke mishi nauyin da yake kan shi. Ɗan uwana ne. Cikin ɓacin rai ta ce to sai ka bari na haihu tukunna. Ba zai yiwu in jira ki haihu ba. To Suleiman, na auri Jafar ba shi da komai. Kai da ka ganni ka san ban rasa komai ba. Son shi kaɗai nake da shi, ba ne abin da yake damuna. Babu shi da komai bare a ce don abin hannun shi nake tare da shi. Ban taɓa kawowa a raina Jafar zai riga ni mutuwa ba, ban taɓa kawowa ma zai yi kuɗi ba, saboda ban tashi cikin talauci ba. Shi nake so ba wani abu ba da zaka karɓi duk abin da idan zaka karɓi duk abin da na mallaka da wanda ya mallaka ka dawo min da shi, zan iya baka komai. Ka je ka yi abin da ka ga dama ranka ya raya maka. Inda Jafar ya je ne ina mai tunatar da kai, kai ma za ka je. Cikin ɓacin rai ta ɗauki makullan ta jefa mishi. Take Nazir ya taɓe makullin ya ce to ba zai yiwu ba, dole ba za a ba da makullin ba sai ta haihu. Mu fa ba jahilai ba ne, idan kai jahili ne, ai gado ba hauka ba ne. Domin gado Allah shi ya raba da kanshi ba kowa ba. Idan ta haifi ya mace za ka shiga gado, idan kuma ta haifi ɗa namiji to kai da kake ɗan uwan shi baka cikin gado. Cikin ɓacin rai Suleiman ya fice daga gidan tamkar wadda zai tashi sama. Da daddare Zuhura tana kwance ta ji waya, ta ɗaga tana ji Suleiman ne ya sanar mata wai ta gayyato danginta. Ta gayyato danginta sun zo sun cika wa mutane gida. Kada fa ta ɓata mishi gida, kuma gobe zai yi fakin ɗaya na ɓangaren ya dawo. Da safe ta kira Baffa a waya ta sanar mishi abin da ake ciki da ƙanin mijinta. Ta ce ita za ta dawo gida ta zauna. Baffa ya ce ba zai yiwu ba, a gidanta za ta zauna ta yi ta gabanta, idan ba son rai aka yi ba to ba yadda za a yi, dole a taimaki ma maraya. Ai ba za ki zo nan ki zauna ba, ba musu ta haƙura. Hajiya Nuro ta ce Alhaji Bashir ka bari za mu tafi da ita Sudan da 'ya'yanta. Ya ce ba zai yiwu ba, ki ƙyale ta, za mu ga iya gudun ruwan shi tukunna. Washe gari Suleiman ya tare a ɓangaren da Jafar ya gina bai tare ba. Aka shirya komai, inda yake hango komai da yake kango ne kusa da shi ya sayo ya shigo ya tare da iyalin shi, gida dai ya zama nasu. Suleiman ya manta da wani wai Jafar, rayuwar shi kaɗai yake bugawa abin shi. Cikin Zuhura dai a yanzu watanni 7 kenan, damuwa duk ta sa ta wani ramewa. Damuwa ne ta sa ta haifi cikin a wata 7, ta haifi ɗanta namiji. Hajiya Nuro ta rangaɗa guda tare da cewa ƙanin mijin Zuhura, yau dai Zuhura ta ci dubu, sai ceto, sai haƙuri, na gaba yayi gaba. Jikin Suleiman ya yi matuƙar sanyi, ya mutu matuƙa, ya rasa abin da zai ce. Aka sanya wa yaro sunan Jafar, ta ce tana kiran shi da suna Jiniyo. Suleiman bai haƙura ba, ya ce wai sai dai a raba gado a bashi da yaran, ita ta fita daga gidan kawai, a bashi gadon yara tunda shi ne ubansu yanzu. Zuhura ta so ta yi musu, Babba ya ce to menene? Ina Jafar ɗin yake? Mu ma za mu mutu ai. A raba gadon a bashi mana, sai me? Zuhura ta tattara ta dawo gida bayan rabon gado. Suleiman ya ce ba za ta tafi da yara ba, sai dai ta zauna ta riƙe yaran a gidan. Ita kuma ta san zamanta da Suleiman ba zai taɓa daɗi ba, dole ta tattara ta dawo gidan mahaifinta ta ƙyale shi. Ita kuma Hajiya Nuro ta koma Sudan. Daga nan rayuwar Zuhura ta sauya, duk ta yi wani sanyi gaba ɗaya, ta shiga damuwa. Yadini ne kullum yake zuwa domin ɗebe mata kewa. Daga nan yake cewa ta ci gaba da kasuwancinta. Ta ce ina, ita kan mutuwa ta riga ta mata yankan ƙauna, dole yanzu ta jira mutuwanta domin ta je ta tarar da honi zai ɗinta. Kullum Basira tana kan hanya domin rarrashin Zuhura da ƙyar. Daga ƙarshe Yadini shi ya ce Baffa Ya barta ta koma Sudan da zama, ko za ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Hakan kuwa aka yi, ta shirya ta tafi Sudan. A can ne ta ji daɗin zamanta saboda tana samun kula da tattali fiye da nan ƙasar Najeriya. Ummu Kausar ita ta ɗauki nauyinta da komai, so da ƙauna ta ɗaura wa Zuhura saboda suna ganin ta tamkar ‘'yarsu Kausar ne da ta tafi. Haka Abu Kausar ma idan zai yi shigowa gidan sau 1000 to sai ya je inda Zuhura da ɗanta suke. Daga nan suka nemi ta koma makaranta, ta ce ba za ta yi ba, domin ita a halin yanzu duniya ta riga ta fita a ranta, ba ta burge ta bare ta ba ta sha'awa. Tausayin duk wadda duniya take ruɗan shi take yi. Zaman duniya fa lokaci ne kalilan, rayuwa a halin yanzu me za ka yi da ita tunda ba ta da tabbas? Yanzu dai gashi lokaci kalilan ta rasa Honi zai ɗinta. Wai mato ina amfanin rayuwarta ne kan ma? Sultan shine ya shirya ya zo Najeriya, ya karɓi takardunta, aka sama mata gurbin karatu a jami'ar Sudan. Sai da aka ci matuƙar kwakwa kafin Zuhura ta amince ta ci gaba da karatu. Daga nan ta koma karatu bisa son ranta, amma duk da haka ta ci gaba da digiri ɗinta ne na biyu a cikin mayar da hankali da kwanciyar hankali. Tana karatu ne, sai dai san babu walwala, babu wata fuska, duk wanda ya raɓe ta to babu dama, domin kuwa ko ƙawa ta ƙi yarda ta yi bare wani aboki. Lokacin da idan ta ji ta gaji da zaman makarantar sai da tashi, idan kuwa zaman gidan ne ya ishe ta sai ta fita unguwa, can unguwan Azhara, gidajen mutane ko ‘yan uwa. Wani lokacin unguwan gidan Muhammad Ali take tafiya su yi ta hira, duk hiran nan nasu akan Jafar ne. A gurin Muhammad Ali ta samu labarin irin yabon da yake mata da damuwan shi akan rashin jituwarta da Suleiman da kuma irin haƙurin da ta yi. Sai da ta yi kuka ba kaɗan ba, ta ce kullum idan ka ji faɗa da nake da Honi je ko ka ji rikicinmu da shi, to akan ƙanin mijina ne. Shi yasa sam ko mai sunan Suleiman idan na gani sai raina ya ɓaci, gabana ya faɗi, kuma na ji na tsani duk mai suna Suleiman. Zumuntan Zuhura da Hadiyya kuwa, wadda ta kasance matar Muhammad Ali, to ya yi ƙarfi sosai, inda Hadiyya ta zama 'yar gida a cikin rayuwa kenan. Zumuntar Zuhura dai da Hadiyya matar Muhammad Ali ta yi ƙarfi ne sosai, inda Hadiyya ta zama 'yar gida a cikin 'yan uwan Zuhura, domin Muhammad Ali na shiga gidan kai tsaye ba tare da wani shamaki ba. Wata ranar Alhamis Yadini ya kawo wa Zuhura ziyarar bazata, ya ta yi murnan ganinsa sosai, ta ce, "Yadini, na yi zaton Libabatu ta ɓoye mini kai, ta hana mu yin zumunci." Ya ce, "Saboda me?" Dariya ta ce, "Ko waya ba ka yi mini, ka san dai matsayin mai yanke zumunci ko? Matsayin mai yanke zumunci ai ka sani." Ya ce, "Ki yi haƙuri, kullum kina nan a nan ɗina." Ya nuna mata ƙirjin shi. Ni ko ɗan Hamza abin har ya ban tsoro. Na tsorata. Ce, "To mu je dai zuwa ga dai Lubabatu ga Zuhura." Ya ɗora da cewa, "Kin hana ni sakat Zuhura, ya zan yi da rayuwata?" Wani abu ne ta ji ya saka mata a zuciyarta, ta ɗan yi lu ta limshe idanunta. Daga bisani ta ce, "Ban gane me kake nufi ba." Ya ce, "Ma'ana tunda na rayu da ƙaunarki ban taɓa jin ta ragu a zuciyata ba daidai da daƙiƙa ɗaya, sai dai ƙaruwa. So baya son wargi, sannan shi sartse ne wadda na cire shi ya gagara, na cire shi amma ya gaza fita. Ƙila na mutu da ƙaunarki a zuciyata. Ya dini, me za ka yi da bazaura, bazauran ma wacce ta haihu har biyar a halin yanzu? Baka gana maka tsufa ba don Allah? Duk ba wannan nake son ji daga gare ki ba, ina so ki ce min kina so na. Kalmar da kaɗai nake buƙata a gare ki kenan, bana son wani ƙoshin wahala." Ta dube shi ta ce, "Dama ya dini, tun farko ban taɓa kin ba, ban taɓa kin ka ba ko kaɗan. Ko da can ma ban san abin da yake fisgata zuwa ga Honi je ba. Ka san matar mutum kabarinsa, ya dini, ban taɓa ƙin ka ba." Tana kaiwa nan kuwa ya ji wani yanayi. Ya dini, Zuhura tana matuƙar son ka, tana ƙaunar ka, sai dai ba zan iya auren ka ba ne kawai, saboda ba zan ƙara aure ba a yanzu. Mutuwa ta kaɗai nake jira yanzu ta zo ta ɗauke. Ta sanya mishi wani irin kuka mai tsuma zuciya. Kai Allah sarki, soyayya. Soyayya sai a hankali, soyayya cege ne, in ji ‘yan Yarabawa.
Gaba ɗaya ya Dini ya biya ruɗe da kalamanta, saboda ya tsinci kanshi cikin wani irin yanayi ne wadda ya kasance zaƙi kuma da ɗaci. Dalili ta ce tana son shi, dalili na gaba kuma ba za ta aure shi ba. Wannan yasa ya kasance ya tsinci zaƙi da ɗaci. Ya rarrashe ta iya rarrashin da zai mata, amma kuka take kamar ranta zai fita. Dini da Zuhura sai da suka yi yawo a cikin Sudan, suka shiga kasuwanni da manya-manyan sto, ta kai shi gidan tarihi da wuraren yawo. Shakuwarsu ne sai da ta dawo sabuwa. Ranar Lahadi ta kai shi filin jirgi da tsaraba niki-niki. Dini ya tsaya a kan rayuwar 'ya'yan Zuhura ba kaɗan-kaɗan ba waɗanda suke hannun Suleiman, domin kuwa Salma ba ta kula da su. Suleiman ya yi ɗaiɗai a kan dukiyar yaran nan, babu ruwansa, don ma Allah ya sa sun samu tarbiyya ne tun suna hannun Zuhura. Ita Nasima ta san ta yi wa ƙannenta wanka, wanki da abubuwa wadda ta iya, wadda ba za ta iya ba ne shi kenan. A makaranta sai da aka yi magana akan kula da kayansu, gashi direba baya zuwa ɗaukansu da wuri. Akwai ranar da ma ba a zo ɗaukansu ba, sai da wani malami ya ce za su gane gida. Nasima ta faɗa musu gidan babba, aka kai su gidan. Anti Amarya ne ta yi musu wanka, aka shirya su, aka zuba ido a ga ta inda Suleiman zai yi magana. Sai da ya kwanta bacci da misalin 12 na dare, sannan Salma ta tashe shi ta ce, Suleiman. Yana buɗe ido ya ce, ya aka yi ne? Ta ce, yaran nan ba su dawo daga makaranta ba fa. Na tura direba makaranta a rufe. Ya miƙe zaune cikin ɓacin rai, ya kife ta da mari tukunna, ya ce, wace irin banzira mata ce ke? Ko don ba 'ya'yanki ba ne, duk wahalar da kike ciki da kuma wahalar da kike ba su, ina sane da abin da kike musu na uquba fa. Ya za a yi a ce ba a je makaranta ɗaukan su da wuri ba? Duk fa daular da kike takama da shi kike wani abun nan nasu ne fa. Amma dai ka san ni ba 'yar talaka ba ce, kuma ai ba dole ba ne, ba dole ne na kula da su ba, ka san da wannan? Ka mayar da su wurin uwarsu mana, ko a gansu ko kar a gansu, wannan bata dame ni ba. Aikin banza, marar mutunci, mai son zuciyan tsiya. Lallai kam. Tashi ya yi cike da ɓacin rai, ya rufe ta da duka, sai da ya mata duka ya tattaka ta. Shi kan a wannan ranar bai samu ya yi bacci ba. Yana fitowa masallaci ya nufi makaranta, ya yi tsaki da ya tuno ma ƙarshen mako ne. Ya yi wa shugaban makarantar waya ya sanar mishi, hankalin shi ya yi matuƙar tashi. Suleiman ya ce, to ni ya zan yi? Idan duniya dai ta sani, mutane za su zage ni, don Allah a taimaka mini. Ya kasa zuwa ya sanar wasu babba ne, su kuma ba su je sun sanar da shi abin da ake ciki game da yaran ba. Wata makociyarsu da take suke abin arziki da ita ta yi waya ta sanar da su ɓatan yaran nan da su babba. Babba kanshi da ya je, Suleiman ya rikice sosai, hankalin shi ya tashi ainun. Babba ya yi mishi faɗa ba kaɗan ba, ya kuma mishi nasiha, sannan ya sanar mishi yara dai suna hannun shi, amma a halin yanzu shi zai riƙe. Suleiman ya ce, babba, ni na fi cancanta da na riƙe su, insha Allahu ba za a sake samun matsala ba. Aka mayar da su gidan Suleiman ɗin, aka kuma mayar da hankali a kansu sosai, yana kula da yaran. Rayuwar Dini da Zuhura daga nan ta ci gaba da yawa. Yana yawan kai mata ziyara, sai da suka shaƙu sosai kamar ta baya. Kullum suna maƙale da juna a waya suna hira. Idan ta samu hutu takan zo Najeriya kai tsaye ma. Har ta yaye Jiniyo, yaron nan ya taso cikin ƙwazo, tamkar kaki ya Jafar ya zubar. Kamar su ɗaya da Jafar, gashi yaro ya kasance lafiyayye mai kazar-kazar da shi. Dini ya buƙaci batun aurensu da ita, ta ce, wayyo Allah, ya Dini, ya za ka yi da Libabatu ne kam? Me kake tunanin zai faru yanzu? Ko me zai faru babu ruwana. Ina ruwanki da kuma abin da zai faru? Ni nan da kika gani amincewarki nake nema. Ya Dini, zan yi shawara da Ummu Kausar tukunna kafin na baka amsa. Ya ce, shikenan, ba zan bar ƙasan nan ba har sai na ji shawaran da kika yanke kin sanar mini. Ummu Kausar ta yi matuƙar farin ciki sosai da jin wannan shawarar nata, domin ta san Dini zai kula da Zuhura sosai, ta san ƙaunar shi a gare ta.
Ta kuma amince da son da yake mata. Yadini ya sauko a Najeriya cike da farin ciki mara misaltuwa mara adadi. Rayuwa kenan, wata rana a sha zuma, wata rana kuma a sha maɗaci. Da yamma da misalin ƙarfe 5:30, Baffa na zaune a farfajiyar gidan shi, yana zaune ne a saman sallaya ya ɗan kishingiɗa mai ɗan tuntun. Dini ya ƙariso ya cire takalmi, Baffa ya zauna ya ce, Malam Zaharaddin, ya dai? Ya ce, Baffa, barka da gida, barka da zuwa malam. Dini ya yi dariya ya lanƙwashe ƙafa. Sun zauna sun taɓa hira, Dini ya sako mishi maganar da ke tafi da shi. Baffa, ina gani lokaci ya yi da zan ƙara aure. Saboda mun daidaita da yarinyar da nake so kuma ta amince mini. Shi yasa na ga ya kamata a sako batun manya a ciki su saka baki. Baffa ya ɗan ji gaban shi ya wani irin mugun faɗuwa. Dini ya taimaka mishi. Ya yanke mishi hanzari ya gyara zama ya ce, to ‘yar waye ka samu? Wacce zaman ku zai yi daɗi da ita haka? Ba na son wacce za ta zo ta rusa maka gida, domin kowa ya san matarka tana da botse, botsuwa ce, amma ka iya zama da abarka. Allah dai ya sa albarka, za a iya shiryawa. Za a shirya mu ga yadda za a yi. ‘Yar waye? Dini ya yi dariya ya ce, ba wata bace, ‘yar uwata ce Zuhura. Baffa ya ji daɗi mara misaltuwa a ran shi, domin kuwa abin da yake tunanin yadda zai sulhunta kenan. Ya yi wa Allah godiya ba kaɗan ba, ashe dai Allah zai nuna mishi wannan lokaci. Magana daga nan takan kama, dangi sun yi matuƙar murna da wannan sabon al'amari da ya zo musu. Amma Libabatu hankalinta in yayi dubu ya tashi sosai, ta cewar shigowar Zuhura cikin gidan nan to daidai yake da fitarta daga gidan. Amma duk da haka, duk haukanta da rikicinta bai sanya Din ya fasa shirye-shiryen bikin da ake yi ba. Bai ma bi ta kanta ba, shagalin bikinsa ya ci gaba da shiryawa. Daga nan dai aka yi duk abin da ya dace, lefe ma bai bambanta musu da ita ba. Illa kala kawai da ya bambanta, kowace an ba ta kalar da za ta dace da ita ne. Hajiya Umma tana ta shirye-shirye, Sumayya kuwa murna take yi, ita kanta Hajiya Rabi ta yi matuƙar farin ciki. Domin tun da Din ya rasa Zuhura sai ya zamana wani iri. Walwalansa da farin cikinsa duk sai ya ragu, amma a yanzu ya komo dinin sanada, wadda shekaru suka ɗan ja na can baya. Mutanen Sudan haka suka yi gangami sun zo har da amarya domin sun shirya ta. Ta yi matuƙar kyau, matuƙa, an gyara ta fiye da ma zaton mai sauraro. Ta yi kyau ainun. ‘Ya'yanta sun yi matuƙar murna da ganinta, sai dai duk da sun yi sanyi ba kaɗan ba, duk da kasancewarsu yara da suka ji aure za ta yi, sai da suka yi sanyi. Nasima ta ce, Ummi, kuma gidan shi za ki zauna? Shi kuma abbanmu ya rasu kenan? Yanzu za mu yi ta rayuwa babu shi? Yanzu haka za mu zauna? Za mu rayu da matar jaraba, Ummi? Wallahi ba mu jin daɗin Ummi, ba mu jin daɗi Ummi. Mama tana mana jaraba fa, tana dukan mu. Ki yi haƙuri, za mu tafi gida. Ba ku murna da ganina ne? Za mu tafi tare dai mama. Tana kuka, yaran nan suna kuka saboda suna kishin mahaifinsu. Kuka take yi tamkar ranta zai fita, sai kuwa ta ce, Nasima, wadda ya rasu baya dawowa har abada. Zan ɗauke ku ku koma gidan yayari ne da zama. Nasima ta ce, ba mu so. Dole ya sa ta mayar da su, kada su tayar mata da hankali. Aka mai da su. Daga nan aka soma shagalin biki yadda ya kamata. Nazir ne ya shirya dina wacce aka yi a Country Mall. An ciyar da mutane 500, an ƙayatar da jama'a. An yi walima wacce malamai suka hallara, manya-manyan malamai maza da mata. An yi wa'azi ba kaɗan ba, abin da ya matuƙar burgewa ba kaɗan ba. Ranar Asabar mata ne suka yi ladies luncheon, ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 za a ɗaura aure.
Tun ranar Asabar Yadin ya tafi Lagos saboda wasu abokanan shi da suka zo daga South Korea ta Lagos. Daga nan suka sauka ta Lagos suka sauka. Shi da abokinsa Abba da wasu abokanan Abba suna zaune a cikin mota. Suna hiransu kamar an ce ya ɗaga ido ya hango shi. Ya ji wani abu ya ciki zuciyar shi, ji yayi kamar ya shaƙe mishi wuya. Ya fito a sukwane ce, "Jafar, Jafar, Jafar, dama baka mutu ba." Jafar ya dube shi kawai ya ci gaba da tafiya. Ya juyo da shi sai kawai a lokacin ya kula da takardar da aka manna mishi a bayan rigar shi da gaban rigar shi, duk wanda ya san shi ya kira wannan lambar. Sai ya miƙa mishi hannu suka gaisa, ya kama hannun shi ya shigar da shi motan da yake ciki ya ce, "Abba, ka san waye wannan?" Abba ya girgiza kai ba tare da ya yi magana ba, ya ce, "Mijin Zuhurata ne." Kai? Ai a take suka buga lambar aka ɗauka, ya ji ba Hausa ba ne, cikin Turanci ya sanar da su ya ga ɗan uwansa, ya aka yi suka same shi. Suka ce yanzu shi suke nema. An fita da shi za a zaga gari ne ko Allah zai sa a haɗu da ‘yan uwansa, kuma sai aka neme shi aka rasa. Ya faɗi wani supermarket ya ce suna wajen, wata mace ce da wasu maza biyu suka zo. Sun koma can gidan da Jafar yake sun sanar da shi, sun tsince shi ne a cikin daji a yashe, sun zauna da shi a asibiti sosai ba kaɗan ba, sai kuma ya samu matsala, don sun baya magana, ya manta da sunan shi, ya manta da shi waye, illa iyaka shiru da yake baya cewa komai sai baby, baby na baby. Mun yi ta yawo asibiti asibiti da shi domin mu gano matsalar, amma har yanzu ba a yi nasarar gano komai ba. Ɗan uwana ne. Abin da ya ce da su kenan, sunan shi Jafar. Suka shirya komawa Kano a wannan ranar, ranar Lahadi, misalin ƙarfe 10 jirgin IRS ya ajiye su a Kano. Kai tsaye gidan su suka nufa. Gidan cike yake da jama'a lokacin da babba ya gansu kuwa ya matuƙar ruɗewa da kaɗuwa sosai, sai da hankalinsa ya tashi, hankalin kowa duk ya tashi saboda sam Jafar bai san kowaye shi ba. Kai hankalin Zuhura ya fita ma daga jikinta domin ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Shi kuwa Suleiman firgicewa ya sosai, haka dai batun biki ya tashi saboda bayyanar Honey J ɗin Zuhura. Matar da ta taimake shi mai suna Safiya irin ‘yar gayun nan ne. Zuhura ta ce da Suleiman, ya kamata ka koma gidanka tunda mai gida ya dawo. Ai gidan da ‘yan haya, sai dai idan shekara ta zagayo su tashi, sai na koma. Daga nan suka ci gaba da zama, tana zagayawa da Jafar waje wurare daban-daban, tana sa shi farin ciki, tana mishi abubuwan nishaɗi da ɗebe kewa. Kai tsaye maganin Hausa aka fara nema mishi saboda a yadda Safiya ta ba su tabbaci sun nemi magungunan Bature ya fi ƙasa nawa. An samu ci gaba. Zai yi hira sosai da mutum, sai dai tunanin shi ya ƙi saisaituwa. Suleiman kuwa hankalin shi ya yi masifar tashi ganin Jafar na ɗaukan alamun warkewa. Saboda shi bai yi tsammanin haka ba, shi yasa yake cikin wani yanayi da cin karen shi babu babbaka. To amma yanzu ya tabbatar wata ran tunda har ga yadda yake zai shige ɗaki ya je su tsit, to lallai wata ran zai farfaɗo daga dogon suman nan da ya yi na rashin tunanin da ya shiga. Saboda haka idan Zuhura ta fita sai ya sa Jafar a gaba ya ce masa Zuhura muguwa ce, ba ta son sa, za ta kashe shi. Wata rana yana ji ya ce za ta kashe shi, ya ce baby na da kyau, ta iya kwalliya, ina son ta, tana da kirki. Suleiman ya ce a gabanka take haka, a gabanka ne take maka haka, amma a bayan idonka ba ta haka, zagin ka take, ka san zagi? Ya ce a'a. Haka take yi maka, ya nuna mishi alamun zagi. Yadin ya tsaya sosai game da rashin lafiyan Jafar saboda ya ce ya fi son farin cikin Zuhura fiye da nasa. Zai nema mata farin ciki. Allah sarki. Har yanzu dai muna nan a cikin littafin ƙanin mijina. Littafi na 9.
Duk halin da take ciki, duk halin da ake ciki kuwa, da duk abin da ke tafiya, komai haka ya kasance a labarin. Duk halin da take ciki da ƙanin mijinta ta sanar da Yadini, shi da ɗan uwanta Nazir, domin duk cikin dangi ba ta da kamar su. Suka samu Suleiman shi da Dini. Dini da Nazir da nasiha ya zo, sai cewa ya yi, ni ban taɓa ganin sokon mutum irin ka ba, ba na son yarinyar nan, ba ta son ka, kai ma haka. Ka bi ka shige mata rayuwa wai dan kai mahaukaci ne. Ka ga Jafar ka kawo shi maimakon ka samu ka ɓatar da shi. Ni ba na son ta, kai kana son ta, sai ka tafi da ita, sai me? Dini ya ce, subhanallahi, kowa da irin zuciyar shi. Na yi imani ba Jafar ba ne a gabanka, dukiyar shi ce a gabanka. Amma insha Allahu za ka sha mamaki, Jafar zai warke. Nazir kuwa cewa ya yi, ai da kai ne ka ga Jafar, na san kashe shi za ka yi ko ka ɓatar da shi ko? Amma kuwa ka kiyaye taɓa Zuhura, wai kai a hakan ƙanin miji ko? In dai haka ƙannen miji suke, to Allah ya kashe su duka. Mu me yasa ba ma yin hakan wa matan ƴan uwanmu? To ka kiyaye gamanmu, idan ne addini na da haƙuri da kau da kai. Idan ka kallin ka san ni ma ɗan zamani ne, ina daidai da kai. Hajiya Nuro tana yawan zuwa duba Jafar. Suleiman ya ƙi tashi a gidan, wai idan ya tashi Zuhura maza za ta dinga kawowa. Safiya matar da ta tsinci Jafar ita ma tana yawan zuwa. Ita ta taimake shi saboda tausayi ne kawai, saboda Allah. Kuma Safiya ba musulma ba ce. Suleiman shi ya kwaɗaita mata kuɗin da Jafar yake da shi, har ma da ƙarin gishiri don ta amince. Ya ce kawai ta aure shi. Shishigin Safiya ga Jafar ne ya sa Zuhura ta taka mata birki, ta nuna mata mijinta ne. Ran Safiya ya yi matuƙar ɓaci, ta yi zafi cewa Jafar ya ce wa Zuhura mijinta, "Baby, wai wannan ƙatuwar ta ce mini tana so na za ta auren." Zuhura ta ce, "To kai kuma me ka ce mata?" Ya ce, "Tabɗi, baby, ce mata na yi sai na tambaye ki, sai ta ce kada ka ce na ka faɗa mini ko?" Zuhura ta ce, "Ka ce mata ni matarka, ni ce matarka." Au, baby, ke matata ce? Eh, ni matarka ce. Safiya ta dage ne ba kaɗan ba, ita sai ta shigo gidan. Idan Zuhura ta tafi Dubai, sai Suleiman ya kira ta. Ran da ta dawo daga Dubai ya ce, "Baby, zan auri Safiya." Ta ce, "Wa ya sa ka?" Ya ce, "Suleiman ya ce na aure ta, zan aure ta." Ce, "Ni kuma na ce maka a'a ko?" Ya ce, "Ni ma ba na so. Ta yi girma da yawa, wannan kuma idan ka kwanta a gado ai sai ta rage maka fili kaɗan. In ma baka yi sa'a ba ka faɗo, amma baby na kuma sai mu kwanta tare, ƙila ma har ma da wasu." Zuhura ta yi dariya ba kaɗan ba ya ishe ta, ta ce, "To za ka samu inda za ka kwanta." Daga nan rayuwa ta ci gaba da garawa Zuhura. Idan ta je Dubai, ita kuma Safiya ta kawo ziyara, don inda take sakewa kai za ka ce mijinta ne. Suna zaune a falo ita da Safiya, Suleiman da Jafar ɗin hira suke. Suleiman ya dubi Jafar ya ce, "Jafar, Safiya ita ce mai son ka. Zuhura ta guje ka, ka dubi abin da take yi, abin da take maka kullum tana bin ƙasashe yawon karuwancinta, wai kasuwanci, ba ta kula da lamarinka. Haka ya sa na dawo gidanka na zauna nake kula da kai." Jafar ya ɗan yi jim alamun tunani, ya dinga tunanin wani abu na can baya da suka wuce. Sannu a hankali tunanin Jafar ya fara dawo masa. Ya tuno ranar da tafiya ta kama shi zuwa Lagos. Har suka soma tafiya sai ya ji kanshi yana wani irin sarawa. Limshe ido da zai sai ya rinƙa ganin duk abubuwan da suka faru. Ya riƙo komai yana kallo. Da mutumin da ya riƙe hannun shi da wata zabgegiyar takobi yana cewa zai kashe shi, yana buɗe ido sai ya rasa a ina yake, ya rasa gane waye shi, kawai sai ji yayi motar su ta gamu da wani irin babban mota, yayin da kawai ya ji ya daki wata bishiya wadda a sanadin hakan ya zube a ƙasa sumamme.
Jafar ya sauke goron numfashi ya ce, yanzu Zuhura haka za ta yi mini, ta kyauta kenan. Take aka yi sa'a Zuhura ta dawo ba sai da ta yi sati 2 ba. Ta auno kaya da yawa, ta siyo kayayyakin da za su dace da Honey J ɗinta. Yara sun yi murnar dawowanta, ta gan shi a zaune a falo, ta yi sallama ta dafa shi ta ce, Honey J, sannu da gida. Kaga na daɗe, na daɗe ko ina yara na sun wuce Islamiyya. Ya bi ta da ido, ta yi wanka ta shirya cikin wata tsaleliyar riga. Da kanta ta shigo kicin ta haɗa abinci. Iya mai girki ta ce, yan nan gaskiya abubuwa suna faruwa a gidan nan, ina fa jin tsoron sanar da ke ne. Zuhura ta ce, kada ki damu, faɗa min kawai. Jafar ya samu lafiya. Zuhura ta jinjina kai ta ce, kina nufin yanzu ya soma sanin waye shi, ya san komai? Ta ce, sosai ma kuwa. Jiya ne yarinyar nan, ina son ki sani ana son raba ki da mijinki. Kada ki damu, akwai Allah inda ya wannan shikenan. Shirya komai ta je ta same shi ta ce, Honey je ga abinci na maka, bari na baka a baki ko na san kayi rashi na sosai. Yana ɗan zaune ne ya ɗan jingina, in ta zauna za ta soma bashi, ya kawar da fuska ya ce, ki bar shi kawai. Da kika tafi wa ya sa ki? Wa ya baki izini? Ta ce, ka yi haƙuri. Da daddare ma da ya fito daga wanka ya gyara kanshi tsaf. Ya fito a Jafar ɗin shi, kamshi na tashi ko ina, ya zauna gefenta ta ce, Honey je, me yasa na ga kamar kana da damuwa ne? Ya ba zan damu ba, Zuhura. Dole na damu. Bari na faɗa miki damuwata, hankali na tsaf nake. Na san waye ne, na kuma gane duniya, na kuma san inda nake. Babu abin da ya saura mini. Haka rayuwa take? Har wata mace arniya za ta zauna da ni ta kula da ni? Ba tare da ta san ko ni waye ba, ban san ko ita wace ce ba. Ko me zai iya faruwa da ni tana tare da ni, ina cikin wani yanayi, amma ke kuma har ki iya barin ƙasan nan ki tafi wani wuri bayan kin san ina buƙatar taimakon ki. Na gode, sai dai ba zan iya ci gaba da zama da ke ba, saboda ban yarda da soyayyar da kike min ba. Daga yau na yanke igiyar auren da ke tsakanina da ke, saboda ba zan iya rayuwa da ke ba. Ta yi tsaye tsororo ta ma kasa taɓuka komai. Ni Jafar na saki matata. Ni ka saka Jafar? Daga warkewanka? To na gode Jafar, na gode, na gode. Cikin zuciyarta kuwa ta ci gaba da karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Na gode da halaccin ɗa namiji. Lallai kan ɗa namiji ba ɗan goyo ba ne. Namiji ɗan kunama. Na gode. Na kuma gode wa Allah da ya sa ban cuce ka ba. Kai ka zalunce ni. Allah shi ne shaida akan duk abin da ke faruwa. Sai dai kuma ina so ka yi tunani. Da ka yi tunani kafin ka ɗauki hukunci mai tsanani a kaina, ba tare da ka yi bincike ba ka yanke min hukunci. Na gode a bisa hukuncin da kai min da abin da ka yi. Daga nan ta juya ta fita. Ta tarar da Suleiman tsaye a bakin ƙofa ta ce, ka daina laɓewa, tunda yanzu na san burinka ya cika, ka raba ni da Jafar. Menene na laɓewa? Ai abin da ke ɓoye zai fito fili. Abin da nake so ka sani shine kana da ‘ya'ya mata, ka jira sakamako. Allah sarki, rayuwa kenan. Wannan kenan daga littafin ƙanin mijina, littafi na 9. Littafin Maman Shirin ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda halin rayuwa. Kuma labarin ƙanin mijina, kada ku manta labari ne na zahiri da ya faru da gaske. Labarin wasu bayan Allah. Don haka a nan zan huta saboda ƙarancin lokaci. Sai ku yi min uzuri mu haɗu a littafi na ƙarshe.
Don jin yadda za ta kasance, ku nemi littafi na ƙarshe kawai, in tare suka fito. Ba sai kun yi jira ba. To ku sani da yau ɗan Hamza ban yi tsiyar ba, na kawo muku ƙarashin tare. Don haka nake cewa ku nemi littafin ƙanin mijina, littafi na ƙarshe, don jin yadda za ta kasance. Kun ga yadda dai labarin ƙanin mijina ya ɗauki zafi tamkar yanzu aka fara shi, duk da cewar labari ya zo ƙarshe. Amma dai labarin tamkar yanzu ya ɗauki zafi. Dalili da ya sa in ce muku labarin ƙanin mijina yana da yawa kenan. Saboda na yi tunani kamar na zo ƙarshe, ashe dai da saura. Zuhura an wahala, ga shi wani zai ya dawo kamar za ta huta, ashe wahala bai ƙare ba. Lallai kam haka yake, matar mutum kabarinsa. Yanzu dai gashi muna gani, Honey J nata ya sake ta. To me muke tunanin zai faru a gaba? Lallai kam, ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. To shi kenan dai, sai mun haɗu. Amma a yi min uzuri, kafin na rufe zan ɗan yi wani ɗan tsokaci ko kuma in ce tunatarwa a gare mu, wanda ya kasance wani labari ne mai tsuma zuciyar duk wani mai imani. Akwai wata budurwa baiwar Allah da Allah ya ɗauki ranta, aka kai ta maƙabarta, cikin kabarinta aka binne ta. Bayan an dawo daga maƙabarta, sai ɗaya daga cikin mutanen da suka je wadda aka binne ta da shi, wadda ya cire zobensa daga hannunsa ya sa aljihun gaban rigarsa. Ashe zoben ya faɗi, sai ya samu limamin unguwarsu wadda aka je yake masa bayani. Ga abin da ya faru, na bar zobena a kabarinta, kuma an binne ta da shi a ciki. Yanzu ya za a yi, malam? Malamin limamin ya ce dole a je a ciro. Ya samu iyayen yarinyar nan ya ka faɗa musu abin da ke faruwa, kuma babu kyau a binne mutum da wani kayan ado ko na ƙyale-ƙyale a kabarinsa. Daga nan aka amince akan za a je a ciro masa zobensa. Da suka ɗunguma suka tafi, zuwansu maƙabarta su yi, suna zuwa aka buɗe kabarinta. Da buɗewa aka ga wasu baƙaƙen kunamai da yawa a cikin kabarinta suna kan harbinta. Limamin nan da ya dawo suka tambayi iyayenta, aka faɗa musu abin da ke faruwa. Ya tambaye su shin akwai wani hali da yarinyarsu take da shi mara kyau ne ko kuma menene a ɗabi'unta? Iyaye suka ce a'a. Aka bi kan dukkanin ƙawayenta aka tambaye su halinta ko ɗabi'unta. Suka ce ba ta da wani mummunan hali ko ɗabi'u. Sai malamin ya sake koma ya tambayi mahaifiyarta, akwai wani hali ko ɗabi'u, kuma tana sallah kuwa? Sai mahaifiyar buɗan bakinta ta ce tana sallah, sai dai matsala ɗaya ita ce a duk lokacin da take kallo ko take chatting, to tabbas ba ta sallah a kan lokaci har sai lokacin ta ya fita. Malamin ya yi salati tare da cewar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan azaba da ake yi mata, ana yi mata ne saboda rashin sallah a kan lokacinsa. To don Allah ‘yan uwa, mu ƙara kula da sallah da lokacin sallah, domin ita ce abu na farko da za a fara yi mana hisabi ranar alƙiyama a kanta. Idan ta gyaru, sauran ayyuka sun gyaru. Mu dinga yin ta a kan lokaci, kada kallo ko chatting ko kuma wani abu, bare kuma a gangaro kan wani abin da ɗan Hamza yake yi. Littafi.
Ya hana mu yin ibada a kan lokaci. Don Allah, a yi min adalci. Kada wani abu daga cikin abin da nake ya hana ku sallah a kan lokaci. Haka zalika kuma mu yi sallar mu da nutsuwa, kada mu yi ta cikin gaggawa, kada mu yi ta a gurguje. Mu yi sallah kamar sallan salihan bayin Allah, mu yi sallah kamar sallan bankwana da duniya. A gaskiya muna cikin matsala akan sallah a halin yanzu, matasa da 'yan mata. Allah ya kyauta, Allah ka yafe mana kurakuranmu manya da ƙanana. Albarkan nabiyar rahmati sallallahu alaihi wasallam. Ba don halinmu ba Allah. Amin summa amin.